بسم الله الرحمن الرحيم. وأما المسألة الثانية.
Mas'ala ta biyu.
إذا ذهب بعض المال بعد الوجوب وقبل تمكن إخراج الزكاة.
To, nan kuma wato shashin kuɗin ne suka halaka ko suka ƙare kafin mutum ya samu dama fitar da zakka. Ko dai su ƙare gaba ɗaya bai fitar da zakka ba, ko kuma kafin ya fitar da zakka sai kuɗin suka tawaye tawayar da har ya kasa kaiwa nisabi. To ya zai ya fitar da zakka bayan an samu wannan kuskuren na rashin fitar da zakka akan lokaci har kuɗin sun ƙare? Shin zakka tana nan a kansa a matsayin wajibi in ya samu kuɗi sai ya fitar, ko tun da ya tsiyace bai yi zakka ba zakkar ta faɗi?
فقوم قالوا.
Wasu mutane daga cikin, an ce ƙaumin a nan fa ba fa gama gari ba, manyan malamai kenan.
نعم، يزكي ما بقي.
Suka ce to abin da ya saura a hannunsa, yana da miliyan 10 sai ki fitar da zakka, sai Allah ya ka asara sai suka koma miliyan 5, to sai ya zakkan miliyan 5 ɗin, ba ta miliyan 10 zai ba, sai ya zama asara ta haɗa hada masu zakkar, har masu karɓar zakkar su ma asara ta haɗa da su.
وقوم قالوا.
Wasu mutanen kuma suka ce
حال المساكين وحال رب المال.
To za a duba halul masakin, su talakawan, wa halu rabbil mali, da shi ma halin da ya shiga ciki,
حال شريكين.
da kuma halin su biyan su yi tarayya.
يضيء بعض ماله.
Sai ya zama shashin dukiyansu ya halaka. Ma'ana kuɗin nawa ne? Miliyan 100 ne, sai miliyan 50 suka ɓata. To kaga ai da yawa miliyan 50. In ya tashi sai ya zakka ya fitar da ta miliyan 50, sai ya zama yadda ya asarar miliyan 50, to zakkan miliyan 50 ɗin ma talaka sun yi asarar. Sai kuma ya zama kuɗin miliyan 1 ne, sai 700 suka tafi, saura 300. To nan kaga za a duba halinsa, cewa an ya fitar da zakka ya ƙara jin jiki, 100,000 ya fitar da 20,000 da 2,500, kaga zai fitar da wajen kaza. Sai a duba halinsa, halin kuɗin da halin waɗanda za a ba kuɗin da kuma halin su su yi tarayya a cikin kuɗin, duk za a duba wannan yanayi.
والسبب في اختلافهم.
Abin da ya jawo saɓanin malamai akan cewa idan kuɗinka sun ɓata baka fitar da zakka ba, kun ga mun yi bayani akan fitar da zakka kafin lokacinta, da fitar da zakka bayan lokacinta yayi, da kuma fitar da zakka a lokacin da mutum ya yi sakaci har ya mutu bai fitar da zakka ba. Shin wannan zakka ta zama bashi a kansa ko bata zama zakka, bata zama bashi ba?
والسبب في اختلافهم تشبيه الزكاة بالديون.
Wato kamanta zakka da basi.
أعني أن يتعلق الحق فيها بالذمة.
Bizimmati, ya zama haƙƙinta ya rataye ne da zimma, wato yana kanka ba da ainihin kuɗin ba.
لا بعين المال.
Inda zimmarka ya ɗoru, to ko ka mutu sai ka ko kuɗin sun ƙare, zakka tana wuyanka. In kuma zakka kuɗin suke bi, to kuɗin sun tafi, sun tafi da zakkarsu.
نعم. أو تشبيههما بالحقوق التي تتعلق بعين المال
Ko kuma kamanta su dukiyar mai ƙoƙin da wato ainihin wasu haƙoƙi allati ta ta'allaqu bi ainil mali, wanda suke faɗawa kan kuɗi, la bi zimmatin lazi yadahu alal mali, eh ka ba wato ba wanda kuɗin yake hannunsa ba.
على المال. كالأمناء وغيرهم.
Kama amintacce, suka ce amintacce baya cin amana har abada, sai dai a amincewa wanda ba amintacce ba ya ci amana. To inda za ta samu matsala, mayar da wanda ba amintacce ba amintacce. Shi sa an ga mutum ya ci amana ka, to asali ba amintacce ba ne, kai ne ka ɗauke shi amintacce har ka ba shi dukiyarka. Amma amintaccen wanda yake wanda Allah ya faɗa alƙur'ani al'amin, to baya la yakhunu, baya ha'inci. Sai dai yukhawwanu al-aminu ko wa yu'tamanu al-kha'inu. Annabi sai yake can alƙiyama ta kusa tashi, mutanen kirki sai a dinga musu kallon mutanen banza, sai a ki hulɗa da su. Mutanen banza ko sai a dinga musu kallon mutanen kirki, ana hulɗa da su. Na'am.
نعم. فمن شبه مالكي الزكاة أمناء
Wanda ya kamanta wanda ya mallaki kuɗin zakka bil umana, cewa amintattu ne, kaga amintacce ala yazmanu yadul amini la tazmanu illa bi ta'addi aw tafarid. Hannun amintacce ba ta biyan abu sai wanda ya zama an yi sakaci ko an yi ganganci.
قال إذا أخرج فهلك المخرج.
Idan mutum ya fidda zakka sai zakka ta ɓata, to ba komai a kansa.
فلا شيء عليه. ومن شبههم بالغرماء.
Wanda kuma ya kamanta su da cewa ai gurama'i ne, ka san shi gurama'u kuma shine wanda ya ci basu suka mutane da yawa har suka sha kan kuɗinsa. Ya ranto 100,000 a can, miliyan 1 a can, miliyan 2 a can, miliyan 3 a can, sai aka zo aka lissafa kuɗinsa miliyan 10 ne, basu sukan da ke kansa ko miliyan 30 ne. Shine a haɗa dainu bi malihi wa ad'afa kuma.
Bashi ya cinye kuɗinsa har ya ninka, to sai aka kai shi ƙara, sai alƙali ya tsaye da shi ya daina tasarrufi, sai ya ƙwace kuɗin gaba ɗaya. Abin da zai bar shi da shi kawai silifa da dogon wando da riga da hula da tasbaha da buta alwala. Shi kenan, ya bashi kuɗin sabulu da wanda zai wanka yau da abin da zai ci yau, sai ya karɓa kuɗin duka. Sai ya kira masu bin sa bashi ya ce nawa kuke bin sa? Miliyan 30. Ya ce to 10 aka samu. Iya abin da ya mallaka a duniya kenan. Da haka kowa mai bin sa uku zan bashi ɗaya. Sai a rubuta takarda ka daina bin sa komai kuma. Sai in ɓoyewa yayi daga baya, ko bayan ya ji an masa wannan fallasar, an karɓa kuɗinsa an ba mutane, sun haƙura da abin da suka samu, sun yafa abin da ba samu ba, sai kuma aka ga shi kuma yana ta harka da kuɗi. Sai su dawo su ce a'a, ashe mutumin nan da ya zo ya ce iya miliyan 10 yake da shi a duniya, har aka yi hukunci da tafalisi aka karɓe aka ba mu, ashe kuɗin ɓoyewa yayi. Yanzu mun ga yana harka da kuɗi. Sai alƙali ya sake tada shari'ar, a yi isti'inafi, a bincika a ga gaskiya ne, in gaskiya ne a sake ƙwace wannan ma, har sai ya kai adadin abin da suke bin sa.
قال يضمنون.
Za su biya.
ومن فرق بين التفريط
Wanda kuma ya bambanta tsakanin attafaridi, wato akwai sakaci,
ولا تفريط ألحقهم بأمنائه
to kaga shi kuma sakaci baya riskar da umana'u, amintattu, ta kowace fuska.
من جميع إذا كان الأمين يضمن إذا فرط.
In dai har za a samu amintacce shi ma zai biya in yayi sakaci, to shi ma in yayi sakaci zakka ta lalace a hannunsa zai biya.
وأما من قال
Wanda kuma ya ce
إذا لم يفرط زكاة ما بقي فإنه شبه
wanda ya ce zai yi zakkar abin da ya raguwa idan bai sakaci ya kuɗin suka ƙare ko kuma zakka ta halaka ba,
فإنه شبه من هلك بعض ماله بعد
wannan ya kamanta shi ne da wanda shashin dukiyarsa ya halaka bayan ya fitar da zakka.
بمن ذهب بعض ماله
Ga wanda shashin dukiyarsa ya tafi
قبل وجوب الزكاة فيه
kafin zakka ta zama wajibi a kansa. Ana gobe zai fidda zakka sai ya asara yau, da ya lissafa kuɗin sai ya ga ba su kai nisabi ba, kaga ba zakka kenan, tunda ranar zakka bata zo ba kuɗin sun lalace. Amma sai bayan zakkar ta zo sannan kuɗin suka lalace, to ya zama bashi a kansa. In kuɗin suka lalace kafin zuwan zakka, to ba zakka a kansa. In suka lalace bayan zakka ta zama wajibi a kansa, to ya zama bashi a kansa.
كما أنه إذا وجبت الزكاة عليه فإنما يزكي الموجود فقط.
Almawjuda faqat. Idan zakka ta zama wajibi akan mutum, ai abin da aka samu zai wa zakkar. Shi yasa ai yan kasuwa kala biyu ne, akwai mudir, akwai muhtakir.
نعم.
Muhtakir mai siyan kaya ya ajiye, baya kasuwancin komai, sai dai ya siya ya ajiye, in sun yi tsada ya siyar, shine muhtakir. Mudir kuma shine siyi a can, siyar a can, da ya siya ya siyar, da ya siya ya siyar, ya siyo a can ya siyar a can, baya riƙe kaya. Da ya siyo buhun shinkafa ka ɗora masa ɗari ɗari, sai ce ba ni kuɗin, sai koma ya ke siyowa, ba ni kuɗin, da ya samu yan riba ba ni kuɗin. To shi ake kira mudir.
نعم.
Yudirul mala kenan, yana siye yana siyarwa. Shi kuma wannan zai je ya siyo shinkafa sai ya aje a sito, sai ya je ta baccinsa, yana jira ya ji me zai faru. In kaya sun sauko ya fushi, in sun tashi ya murna. Kaga zuciyarsa ba ta da kyau kenan. Dan duk wanda ya ɓoye kaya, ma zangina, duk wanda ya ɓoye kaya zai so su sauko? Ka gani? So da haka muna addu'a kaya su sauko, shi kuma yana addu'a su tashi. Da ya ji an ce kaya sun karye, ce inna lillahi, su malam ba su kyauta ba, sun yi ta addu'a kaya sun karye. Shi yasa an kaga mai itikari ya baka kuɗi ya ce ai mun addu'a, me yake so ka ce? Yawwa. Ba wanda zai zo ya ɓoye kaya ya ɗan kawo maka sadaka ya ce mala taya mu da addu'a Allah kawo kasuwa, ka ce ya Allah ka karya kaya, ya Allah ka sauko da kaya. Sai wannan mai ma fahimci abin da yake. To mudir da mutakir su ne 'yan kasuwa a duniya, mai siye siyar da mai siye ya ajiye. Sai kuma mai urudu tijara. Mai urudu tijara shine wanda shi kuma ba shi da kuɗi a hannunsa. Duk wanda da kaji ana cewa mai kuɗi na ɗaya a duniya kuɗi, watakila ka ji a jiyunsa ma ba ko kwabo. Ai ba kuɗi, shi mai kuɗi baya aje kuɗi. Aje kuɗi ai asara ne. Duk kuɗin da suka kwana ba su sai wani abu sun sai da wani abu ba, to an yi asarar ribar da za a samu ta kansu. Shi sa kullum a cikin ɗauke kuɗin ake a jefa su can, in an ga asara a janye su a koma can, in an ci riba a can a koma can, to nan da nan kuɗi sai ga suna ta taruwa.
وكذلك هذا إنما يزكي الموجود به فقط.
To kaga zai fitar da zakka almaujuda, abin da ke tare da shi, shi kadai zai wa zakka.
سبب اختلافهم تردد شبه المالك بين الأمين والشريك.
Abin da ya kawo saɓanin almaliki bainal garimi wal amini wal shariki.
Wato kai komo tsakanin kamanta wanda ya mallaki dukiya tsakanin algarimi wanda ya ci bashi ya kasa biya, wa me wal amini, da amintaccen da in dukiya ta halaka hannunsa baya biya, wa shariki, da kuma wanda suka yi tarayya.
ومن هلك بعض ماله.
Shi shariki, wato musulunci yana da daɗi.
نعم.
Duk mafi waɗanda suke ganin wato musulunci bai ba kasuwanci mahimmanci ba ko bai ba neman kuɗi mahimmanci ba, ba su fahimci musulunci ba.
نعم.
Musulunci abu biyu baya wasa da su, neman ilimi da neman kuɗi. Saboda addinin gaba ɗaya da su ake yi, da ilimi ake yi da kuɗi. Da haka kaka kuskura neman kuɗi ya hana ka neman ilimi, ka kuma ka yadda neman ilimi ya hana ka neman kuɗi. Lalle ka haɗa biyun. Sahabbai saboda sha'awar su samu biyun, wani sai ya ga to zan bar gaban annabin tafi kasuwa, kuma na zauna gaban annabi ina magana kasuwa, na zauna a kasuwa ina magana gaban annabi. Sai su yi dabara, kai rumfarka mai lamba 4 tawa mai lamba 5, mu haɗa kayan sai ka zauna mana, kai mana dama ni mai nake siyawa, kai gari kake siyawa. In an haɗa su a kanti guda, mai siyan mai ya sai nawa, mai siyan gari ya sai naka, sai ka zauna mana a kasuwa, ni sai in tafi gaban annabi sallallahu alaihi wasallama, ni kuma ina jin hadisai, ina haddacewa ko ina rubuta, kuma kana can kana mana ciniki. In yamma tai ka taso da kasuwa, taso daga makaranta, sai mu wajen haɗuwa, kai me aka faɗa yau a makaranta, kai me aka samu yau a kasuwa? Ya ce an sai manka kaza, an sai gari na kaza, to muka haɗa riba, ko kuma ba a sai manka ba gari na aka yi ta siya, bari mu haɗa riba tunda dai na zo na mana mu biyu, ribar garin mu raba, ko kuma manka aka yi ta siya ba a sai gari na ba, to ribar man nan naka bari mu raba. Shi kuma ya ce to kai ko me aka yi a makaranta? Ya ce ni kuma na ji hadisai 7. Manzo Allah sa bayan an yi sallar la'asar ya ce mana kaza, bayan sallar magariba ya ce mana kaza, bayan asuba ya ce kaza, wani ya zo ya masa tambaya ya ce kaza, wani ya zo daga ƙauye ya tambaye shi kaza ya ce kaza. Sai gaya maka karatun, kai kuma sai ka ce to abin da aka samu kaza ne, kai ma an gwarabi. So da tsabar kada a yi asarar biyun. Gobe kuma sai ce to kai kuma da ka zauna a kasuwa, dan kai ta zama a kasuwa kullum ana baka, kai kuma yau je ka makarantar, ni kuma gobe sai in tafi kasuwar. Sayyidina Umar ma haka yake, da haka yake kasuwanci. Yau kasuwa, gobe makaranta, gobe kasuwa, jibi makaranta. To wanda ya tsara wannan, sannan a musulunci babu hutun kasuwanci sai an kira sallar juma'a. Ko da daddare, ko da asuba, ko da rana, ko da wani lokaci kaga abin siye kawai ka siya. Amma iza qudiya, iza nudiya lis salati min yawmil jumu'ati fasa'u ila zikrillahi wa zarul bay. Iya wa zarul bay kenan alqur'ani. Ba inda Allah ya ce a tsaya ka asiya, ka asiya sai an kira juma'a. Yace fa iza qudiyatis salatu, da an ce assalamu alaikum, zikirin ma ka karasa a hanya, tafi nema. To addinin da ya zuga mutane su tafi nema ya ce famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi. Ai kaga bai kamata a samu talauci a cikin al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamata a samu talauci, talaucin da zai kasa mutum har ya kai ya kasa ci, babu shi. In ku akwai wanda suka kasa cin, to Allah ya tanadi masu shi, sai ya ce falaqata hamal Aqaba, ko masu arziki ku kutsa cikin kwazazzabai. Wa ma adraka wa ga sanar da kai kwazazzabai, sai ya ce fakku raqaba, ku shiga kasuwa ku sai bayi ku yanta su. Aw it'amun fi yawmin zi maskaba, ko duk wanda yake jin yunwa ku bashi abinci. Yatiman ne za mu karɓa, au miskinan za mu Taraba. To da ba masu kuɗin Allah ya ɗora musu wannan nauyi, ya ce aje a sai bayi, bawa nawa ake sai da shi? Mutum fa Allah ya ce aje a ta sayan mutane ana ba su yanci, aje kuma duk mai jin yunwa a bashi abinci, duk maraya a kosar da shi. To da akwai masu kuɗin da su yi haka. Bisa na Aisha an bata albashinta sai ta ce aje kasuwa a siyo min bayi 1000. Sai ya ce nawa, ana farashi, ana rubuta, ana rubuta, sai a ɗauko jakar kuɗin sai a ba su, sai a taho da su ƙofa gidan Nana, sai ta leko. Ya Ummul mu'minina, muna gaisuwa, kana lafiya, alhamdulillah. Me za a yi miki? Noma ko kiwo ko kaza kaza? Ta ce a'a, ba abin da za ku yi min, ku tafi na yanta ku fi sabila. Ai takabbara, Allahu akbar, Allah. Ya mutum ya cire rigar baita, a bashi takaddarsa ta yanci, ya buga masa stamfi, ya tashi yana ta tsalle yana murna, ya tafi masallaci ya sallah ya gode wa Allah. Duk ku je na yanta ku. Da ta ƙara samun albashin ta sai ta ce a je a siyo mata bayi 1000, maza da mata. Shi sai na Abdullahi bin Umar ma saboda yawan yanta bayi da yake yi, kawai sai mutane sai ake cika masallacinsa, sai bayi su zo Allahu akbar, Allah, sai ce kai wancan na ga yana sallah, je kana yanta ka. Sai aka ce yaudarar ka suke yi fa. Sai ce in dai an yaudare mu da sunan Allah za mu yaudaru. Ni abin da na gani na hukunci da shi, yana sallah ya iya sallah, inda hajeje koyo sallah dan na yan tashi ya je na yan tashi. Sai bayi suka ta yantuwa.
Sai mutum ya je ya koyo karatu ya zo yana alhamdulillahi rabbil kai wancan waye aka ce bawa ne, ce kai mai karatun nan kai mai bawa ne, to je ka yan taka. To ba arziki za a yi wannan karama kalla. To shine.
ومن حلك بعض ماله قبل الوجوب.
Wanda kuma shashin dukiyar ya halaka kafin ta zama wajibi zakkar sai ya asara.
وأما إذا وجبت الزكاة وتمكن
Wata makkana min al-ikhraji, wanda zakka ta zama wajibi a kansa kuma ya samu ikon fitarwa amma sai ya sakaci bai fitar da zakka ba hatta za ba'dul mali har shashin dukiya ya ƙare.
فلم يخرج حتى ذهب بعض المال فإنهم متفقون فيها فيما
Ice sun haɗu akan cewa abin da nake tsammani sai ya biya, illa fil mashiyati, sai da in dabbobi ne, inda mar'a ana wujubaha, wanda ke ganin wajabcin fidda zakka a cikin dabbobi, inda ma yatumu bi sharɗi khuruji sa'i ma al-hauli, cewa zakka ta dabbobi ko da ta zama wajibi a kanka ba za ka bayar ba sai idan sa'i ya zo karɓa, ba kai za ka kai ba, shi zai zo ya karɓa.
الظاهر مرة وجوبها إنما
Abin da yasa aka ce sa'i ya zo ya karɓa, kakka kawo a ga cewa ka kawo wacce bata dace ba, shi zai shiga gona ya lissafa, kuma an ce ya ɗauki ba ƙatuwar ciki ba, ba kuma ramammiyar ciki ba. In ya ɗauki ƙatuwar ciki ya cuci mai fitar da zakkar, in ya ɗauko ramammiya ya cuci waɗanda za a kai wa zakkar. To sai ya ɗauki madaidaiciya, sai ya rubuta kuma ya baka stamfi cewa sai wata shekara kuma zai ƙara zuwa. To sai kuma kafin ya zo gashi ta zama wajibi akan naka, yau ne cikar shekararka, gobe ta yi, jibi ta yi, sa'i bai zo ba, sai annoba ta zo ta kashe awakin. Suka ce to nan duk da nisabi ya tabbata, haulu ya tabbata, amma rashin zuwan sa'i ya sa bata gama zama wajibi a kanka ba, in kai asara ba zai zama bashi a kanka ba.
نعم، وهو مذهب.
Shi yasa ai malamai suka ce duk wanda ya iya karanta littafin Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid yake gane karatunsa, babu abin da zai garashe shi a duniyan nan na karatu, kowane iri ne. So da an yi amfani da basira, an yi amfani da ilimi, an yi amfani da falsafa, kuma dama malam masanin mantiki ne, kuma ɗan boko ne riƙaƙƙe shi Ibn Rushdi. Shine turawa suke amfani da littafinsa na lissafi, Ibn Rushdi. Yadda tura suke cin moriyarsa, mu ba ma cin moriyarsa haka. Domin littafinsa kawai na addini muke amfani da shi, ba ma amfani da ɓangaren falsafa, saboda malamai sun tsorata mu cewa a cikin falsafa akwai hatsari, idan baka da tauhidi ka shiga bannin falsafa mai ƙarfi zaka iya halaka. To amma littafansa na falsafa da na ilmul kalam da na ilmul mantiq da sauran fannoni da ya rubuta a ilimin boko, duk mafi yawa ba a karanta su sai wannan ɓangaren fiqh. To a fiqhun kuma ya amfani da waccan basirar wajen rarraba hukunce-hukunce. Ku duba da yanzu yadda ya karkasa waɗanda suka yi asarar zakka, cewa in an ce su fitar to an kamanta shi da amini ne, ko an kamanta shi da shariki ne, ko an karanta shi da garimi ne. To kai kuma ka san hukuncin garimi, ka san hukuncin shariki, ka san hukuncin amini. Amini a cikin dukiya in ta halaka ba zai biya ba sai ya yi sakaci. Garimi wanda ya ciyo bashi ya danna dukiyarsa, in an zo dole za a fitar da haƙƙin jama'a a ciki. Shariki kuma wanda asara in ta zo rabawa ake yi. To sai ya ce to duk malamin da kaji ya ce in lokacin zakka ya baka fitar ba, zakkar ta halaka, wanda ya ce sai ka biya to ya kamanta ka ne da wane, wanda ya ce sai ba ka biya ba ya kamanta ka ne da wane, wanda ya ce kuma a tarayya kai da talakawa a cikin fitar da haƙƙin, shi kuma ya kamanta ka da wane ne, saboda matsalar ba ta da hadisi ko aya. To sai dai a yi ƙiyasi. To ƙiyasin kuma sai ka nemo abin da za ka yi ƙiyasin da shi. To shi yasa saɓanin malaman yana da asali. Asalin shine a kamanta ka da shariki. To waye shariki? Mecece sharika? Kaga kafin ka zo nan kamata ya ka san sharika da kunce-kuncenta. Muna da sharika guda huɗu. Akwai sharikatu anan, akwai sharikatu mudaraba, akwai sharikatu ruju, akwai kuma sharikatun me mudaraba. Su ne aka samu sharika. To kowanne kuma yadda za a juya kuɗi akwai kunce-kuncensa a cikin babin sharika. Sharikatu mudaraba, ni ina da kuɗi ban iya kasuwanci ba, kai ka iya kasuwanci baka da kuɗi, ya za ka ci moriyar kuɗi na, ni kuma in ci moriyar kasuwancinka? Sai in baka kana juyawa muna raba, ni ba ni zan kasuwancin ba amma kuɗin nawa ne. Sharikatu ainan, ka iya kasuwancin kana da kuɗin, na iya kasuwancin ina da kuɗin, amma jarinka kaɗai ba zai isa ba, jari na kaɗai ba zai isa ba, sai mu haɗu mu biyu muna yi tare muna raba. Kaga da kuɗin da dukiyar duk mun shiga tare, Mu kasuwancin tare kuma dukiyar tamu ce tare. Kai ka tafi China ne in tafi Dubai. In mun dawo kai ka tafi Turkiya ne in tafi kaza. Kowa inda ya san zai samu ya je, amma dukiya a haɗe take. Shine sharikatu inan. Asalin inan kunnen doki, ma'ana mun yi daidai. Mudaraba ɗaya da kuɗi ɗaya da aiki. Sharikatul wuju, yan kasuwa ne ƙwararru amma ba su da jari. Amma muka je kamfanin BUA ko kamfanin Dangote, wancan kamfanin za su ba mu shinkafa su ce in mun sayar mu da kuɗin saboda sun samu amintattu ne. To sai mu haɗa kai muna yin wannan kasuwancin, mu zama dillalai, mu karɓa mu siyar mu kawo a ba mu riban mu. Shine sharikatu wuju. Wuju fuskar ku ake kallo a ba da kuɗin amma ba ku da kuɗi. Shi sharikatu abdan, shi abdan kamar sai mu kafa kamfani, construction company, amma a cikin kamfanin nan akwai misali, akwai plumbers, akwai electricians, akwai bricklayers, akwai wane ne masu da aikin gida, carpenters da sauransu. Sai mu haɗu mu haɗa kamfani, muna karɓar gini. Idan an karɓi gini, kai sai ka ba da lissafin plumber, wancan ya ba da lissafin electrician, electric, wancan ya ba da lissafin abin nan kwano, wancan ya ba da lissafin kaza. Duk sai mu haɗa lissafin, mai gini ya ba da lissafin gininsa. Idan aka ba mu aikin, kowa sai ya nasa. Ribar da muka samu gaba ɗaya sai mu haɗa percentage ɗin wanda ya fi yawa, sai a ba plumber nasa, a ba electrician nasa, a ba wa kafinta nasa, a ba wa birkilan nasa, a sallami kowa. Shine sharikatul abdan, kowa ya ba da jikinsa an yi aiki. Yanzu sai na je Turai, sai na ga cewa idan ka zama manajan ɗan bal, kuɗin da za ka samu ya fi albashin shugaban Najeriya na shekara 60 in bai sata ba. Sai zo kawai sai na ga wani yaro kuma gashi a unguwarmu ya iya bal, amma ba shi da gata, sai na ɗauke shi tafi da shi Turai. Haka suke yanzu. In ka kai shi Turai sai fara shiga ƙananan club club. In ya fara gogewa, ya fara gogewa, ya fara suna daga ƙananan club sai shiga manyan club, daga manyan club sai ga ya zama star. Sai ka ji an ce wataran wani club ya siye shi 1 miliyan euro. 1 miliyan euro daidai yake da miliyan 200 na Najeriya. Idan aka zo aka fitar da haraji, aka fitar da nasa kasan, dama za a faɗa to kai ni ne manaja, duk kuɗin da ka samu ni ne nake tallata ka, ni na wayar da kai, ni na kai ka, za ka dinga bani kaza, ka kana ɗaukan kaza, kana da 60% haraji da sauran abubuwa, za a fitar da 20%, nin samu 20%. Yana samun wannan miliyan 200, sai a lissafa shi yana da miliyan 100, kai kana da 50, haraji da sauran abubuwa kuma na ƙasa da za a biya, a biya miliyan 50. Wannan ita ma yanzu haka suke yi. Wani kuma ɗan kokowa zai ga shiryayyen ƙato a unguwa yana ta kakkashe mutane. Ya ce kai maimakon kana nan kana daba kana saran mutane, zo mu je in shigar da kai Olympic. Shikenan ya raba shi da iskanci. Sai ya ce ya je ya shiga kokawa, ya sa shi a cikin ɓangaren wrestling, ya dinga ɗaukan kafiran yana nana da ƙasa. Wata sai ka yanci ya zama su ta an ɗaura masa bel, sai ka gan shi da miliyan 1000 ya zo ya gyara unguwarsu. Ai ba kowa sai ya yi karatu ne sannan zai samu mafita ba. Kowa ma so ake samu mafita. Wani ya tafi bal, wani ya tafi kokawa, wani ya tafi wrestling, wani ya tafi har da gudu. Wani kuma unguwarku kaga cewa duk inda aka bi kare shi yake kamo shi, sai ka ce zo mu tafi Olympic, zo mu tafi FIFA. Je ka masa rijista ka ce ina da mai gudu. Gudu kawai fa zai sai ya zama star a duniya, sai a bashi kuɗin da zai zo ya sai unguwar. Tunda Allah ya jarabci Turawa da wasanni, mu kuma Allah ya jarabce mu da ƙarfi, har ƙarfin ma muna kakkashe junanmu da shi. To sai mu ɗauki ƙarfin mu juya shi. Shi ake kira in mutum yana da rigima a fannin tarbiyya, ana kau da matsala ne ta hanya biyar. Hanya ta farko, ilaj, a raba mutum da abin. Ya zo da ciwo, ka zo da warkar da shi. To wani ba zai yi ba, sai a koma fannul ihtiwa. Ya za a yi a yi amfani da wannan abin nasa maimakon cutarwa ya zama amfani. Mai ƙarfi ne, bai da wani jari a duniyar nan sai ƙarfi. In aka bar shi make mutane zai ta yi. To maimakon ya ta make mutane a banza, sai a je a masa rijista a wrestling. Sai kowa ya cike fam ya abin da aka ji masa ba zai kai kara ba. Za ka fita ana ta shirgarsa, in ba lafari ya zo ya karɓe ka ba, shikenan. Ka yi sayin cewa duk dukan da aka yi maka ba za ka shigar da ƙara ba. Ga lauyoyi nan, kowa ma da lauyansa. Sai a ta shirgarka a banza, ko a shirge ka ko ka shirge.
Wani ya iya gudu, sai kai shi wajen gudu, hadda ma tsalle, hadda ma harbi. Kwanan nan dan wata ƙasa ya zo na ɗaya a duniya wanda ya fi kowa iya saiti, ɗan ƙasar Turkiya ne ko? Kowa ya zo ya sa abin gwaji, shi da ya zo kawai haka ya kawai yana harba ta shiga inda ake so, aka ba shi miliyoyin kuɗi. Wani angoku ya iya wannan, ya ka kai shi je wannan, ba shi kenan ba. Ka raba mutane da musifarsa, ko musifar ta zai masa amfani. To haka ake, kowa sai ka ga an raba shi da musifar da yake ciki, an yi ta ɗawirin musifar an maida ta wani guri. Shi ake kira fannin ihtiwa. To akwai kuma fanni shi kuma da ake kiransa fannin du'a. Abin ya riga ya laƙazance, sai dai ya ta addu'a. Shi ma wani fanni ne cikin fannin da ake wato rage matsala da shi. Akwai kuma fannin da ake kiransa wani ne ne akwai ragowar biyun zan tuno su. To mun zo gurin?
وهو مذهب مالك.
To wannan shine mazhabar Imam Malik. Saboda haka shi yasa in kana gane wannan karatun da ake yi na Bidayatul Mujtahid, to kwakwalwarka is 80 to 90% wajen kyau da fahimta. Idan kana gane rabi, to ka ba kwakwalwarka maki 50%. Idan baka ganewa kwata-kwata, to ka dawo irin 30 ko 25. Saboda ƙwaƙwalwa kawai ake amfani da ita a nan. Duk ƙwaƙwalwa ce. Shi yasa ake ce ake bidayatul wani hayatul. Wai in ka zo wannan littafin kukanka ya ƙare in baka shirya ba. Ƙare kukanka. Sunan littafin ƙare kukanka in baka shirya ba. In ko ka shirya, to matattakala farko ce. In baka shirya ba kuma matattakalar ƙarshe ce. Haka malamin ya sa littafin nasa suna. Shi yasa ba ka yin wannan littafin sai ka yi irin su Muktasar, ka yi irin su Risala, Iziya, duka shanya waɗannan abubuwan. To nan kuma ka zo can a cikin mazhaba ɗaya ake ta saɓani, nan kuma mazhabobin duniya na fiƙo zai kawo maka gaba ɗaya. Duk wani malami da ya ce aka ce da hujjojinsa da dalilinsa, to zai zuba maka shi a nan. Da haka ba zai tausaya maka ba. Wannan shi ake kira alkhilaful ali, ba alkhilaful mazhabi ba. Babban saɓanin kenan, wanda daga nan kuma shikenan sai kuma an zo ƙarshe. Nusus ɗin ake kallo, kowa da abin da ya kalla wajen istinbadi. Shi yasa Allah cikin hikimarsa da ya saukar da Ƙur'ani da Larabci. Larabci akwai am a ciki, akwai khas, akwai mutla, akwai muqayyad. Na'am, akwai khitab, akwai mafhum mukhalafa, akwai mafhumul muwafaqa. Akwai mujmal, akwai mufassal, akwai zahir, akwai nas. Duk a cikin kalmomin suke kuma. Kalmar ce haka haka take tun asali, abubuwa da yawa za su iya shiga. Akwai tsukakkiyar da komai ba zai iya shiga ba, akwai faɗaɗaɗɗiya, akwai mai ɗaukan fuskoki da yawa, kuma ba yadda za ka yi haka kalmar take. To Allah ya samu dace.